Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 19 na watan 11 a matsayin ranar maza da kuma ƙananan yara maza masu tasowa na duniya. Kamar yadda a ranar Asabar ɗin nan da ya gabata aka gudanar da bukunkunan wannan ranar, wanda taken taron na bana shine yadda za a taimaka ma mazaje da kuma ƙananan yara maza masu tasowa. To hakan yasa a mu ma a shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin al'umma mabambanta, musamman game da tasirin wannan ranar.
Sunana Usman Sani, Sarkin Bado. Namiji ya kamata ya zama mai ɗaukar ɗawainiyar gidan shi, mai kare zuri'ar shi, mai masu jagoranci, mai ba su tarbiyya, mai sa su hanya ta ƙwarai, mai hana su aikata ɓanna, mai masu gyara, mai masu ya zama mai tausayi, ya zama kuma mai jagora, ya tabbatar da cewa abin da ya sa su ya dace da shari'a, ya hana su kuma abin da shari'a ta hana. Wannan shine namiji na ƙwarai, domin ɗaukar ɗawainiyar iyali, ciyar da su, shayar da su, suturar su, tarbiyyar su da kula da lafiyar su da harkokin rayuwarsu ba ƙaramin al'amari ba ne. To sai namijin ƙwarai yake iya irin wa'annan abubuwan. So kuma shine aikin namiji, kuma shine nauyin da ke kan kowane namiji. Magidanta ta wajen sana'o'insu ya kamata a tallafa masu, masu ta sana'o'in, marasa sana'o'i a tallafa masu domin su ɗauki ɗawainiyar 'ya'yansu, a samu 'ya'ya na gari da al'umma na gari nan gaba. Domin matsawar an mutum ya tashi babu tarbiyya, ba karatu, ba ilimi, ba sana'a, ai ba a samu mutum na ƙwarai ba. Yana da kyau a ce akalla mutum ya samu waɗannan tarbiyya na gyara da shawara tun daga gida. An ce abin da ka karɓa a gida shi kake kawo waje, abin da kake da shi a gidanka shi kake fitowa da shi waje. So muna fatan al'umma za su miƙe ganin cewa an samu kyakkyawa al'umma ƙarfafaffa wadda nan gaba, wanda kamar da na baya suka koyar da na yanzu, na yanzu za su yi ƙoƙari su aiwatar da abin da aka koyar da su a baya, domin cewa na gaba su ma su koya daga na yanzu, domin abin da aka koyo daga baya ya kai ga har na gaba nan gaba. Abin da za a faɗa shine su yi ƙoƙari su bi umarnin iyayensu wajen tarbiyya, wajen ilimi, wajen sana'o'i, wajen abubuwan duk da aka ga cewa shari'a ta koyar da shi ko ta yi umarni ko ta yi hani, su yi ƙoƙari su ga sun saurari iyayensu. Kar mutum ya ce gaban kanshi, matsawar yaro yana gaban kanshi to gaskiya ba za a samu yaro, ba za a samu babba na gari ba nan gaba, domin za a samu yaron da ko kuma babba na gari mai tashi cikin bankaura. Amma matsawar ya saurari abin da mutanen yanzu suke koyar da shi, su ma sun ji ne a na bayan su, na bayan nan kuma sun ɗauko ne daga na bayan su, su ma har aka kawo gare su, su ma suka kawo gare shi. To ya watsar da wannan ya ce zai yi gaban kanshi ko zai yi abin da yake so, to in yayi abin da yake so yanzu, nan gaba zai ga abin da baya so.
Yana da kyau namiji ya san matsayinsa a duniya da kuma gidansa. Saboda haka za ka ga yawancin mazaje wasu sun ansa sunansu mazajen, saboda suna iya riƙe gidansu, suna kuma taimakon ƙananan sauran masu buƙata, kuma za ka ga wasu suna da sana'o'i da yawa. Saboda haka in dai ka tsaya a matsayin ka namiji, za ka ga cewa kana da ƙoƙarin cewa ka ansa wannan suna wajen taimakon waɗanda ba su kai ka ba.
Sunana Abubakar Ino Bebeji. Namiji abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa, ya zamanto mai dogaro da kansa, ya zamanto kuma hozula, ya zamanto duk abin da zai yi, yi tsakaninsa da Allah da adalci. Maza su tsaya kan kasuwanci, su nemi halak, ko ba haka ba, har ɓangaren riƙon gida su yi adalci.
Mai magana Tajuddin Sarauta Badiko Kaduna. Ina mai janyo hankali ga maza da Allah a koda yaushe wannan rana da aka ce an ware, wannan rana ya kamata mu riƙa alfahari da ita, kamar ko duk wani abin da zai iya tasowa ya zamana cewa namiji ya zamana jajirtacce wanda yake kula da gidan shi da sauransu.
Sunana Alhaji Umar IGI. Shi yaro tun yana ƙarami ake bashi tarbiyya, ake kulawa da shi, har ka ga ya ɗago ya zama saurayi, ya kai wani stage ɗin da ya zama magidanci har ya zo ya zama tsoho. To a shi yaro yana farawa tun daga ƙarami ne. In tarbiyyar shi ta gyaru, to shine zaka ji an ce wannan yaron kirki ne. Haka idan ya tsufa zaka ji an ce ai wannan dattijan kirki ne. So haka akan mazaje wanda suka balaga ko in ce suka girma, wannan rana ne mai muhimmanci musamman ga masu iyalai. Rana ne da ya kamata mutum kwazon da yake a gida ya ƙara nuna ƙwarin gwiwa akan irin abubuwan da ake mai. Ina kuma janyo hankalin matasa akan a guje abubuwan da yake baya da kyau, walau bangan siyasa ko kuma wani abin da bai dace ba, saboda a samu a zauna lafiya.
Sunana Abubakar Gora. Wannan rana gaskiya rana ce wacce yake tana da muhimmanci. Rana ce wacce duk wani namiji, tsoho da matashi da yaro ya bata muhimmanci.
Kuma rana ce wacce take nuna mazaje suna da amfani a wannan duniya. Kuma ana buƙatar duk inda namiji yake ya zama wayayye, ya zama nutsatse, ya zama kammalalle, ya zama mai sana'a.
Muhammad Jamil, mahimmanci a kan rayuwar ƙananan yara da kuma ɗan adam gaskiya abu ne mai kyau, abu ne kuma da ya kamata a dinga dubawa. Dalili da ya sa na ce haka, ita dai rayuwa gaskiya abu biyu ne zuwa uku yake tafiyar da. Na farko shine ilimi, kuma ya zama duk yaron da ya taso ko matashi ya zama ya yi ƙoƙari yana da sana'a. To ina ganin in aka ɗauki abu biyun nan zuwa uku, in Allah ya yarda rayuwa za ta yi kyau.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.